Ta magana ko albishir daga waliyi ba dan karanta girmanta da shakku cikin haƙiƙancinta ba, sunanta kyakkyawan zato da Allah subhanahu wa ta'ala. Duk wani albishir na waliyi yana zuwa a mahayyain husnul zanni billahi ne. Duk wata magana ko albishir daga waliyi ba dan karanta girmanta da shakku cikin haƙiƙancinta ba, sunanta kyakkyawan zato da Allah subhanahu wa ta'ala. Duk wani albishir na waliyi yana zuwa a mahayyain husnul zanni billahi ne. Duk wata magana ko albishir daga waliyi ba dan karanta girmanta da shakku, sunanta kyakkyawan zato da Allah subhanahu wa ta'ala. Duk wani albishir na waliyi yana zuwa a mahayyain husnul zanni billahi ne.
الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. قال الله عز وجل: يقول الله تعالى: من آدى لي وليا فقد بارزني بالمحاربة وما تقرب إلي عبدي بمثل أعضاء ما افترضته عليه ولا يزال عبدي يتقرب إلي بالنوافل حتى أحبه فإذا أحببته كنت سمعه الذي يسمع به وبصره الذي يبصر به ويده التي يبطش بها ورجله التي يمشي بها فبي يسمع وبي يبصر وبي يبطش وبي يمشي فبي يسمع وبي يبصر وبي يبطش وبي يمشي ولئن سألني لأعطينه ولئن استعاذني لأعيذنه. ‘Yan uwa musulmi, yana ta neman kusanci da ni da na filfilu. Wannan shine dama ƙofa ta wulaya, bautan Allah, yawaita na filfilun karatun Alkur'ani, har wannan shi zai sa Allah ya soka. Hatta sai yana ta yi, yana ta yi, hatta uhibbahu, hatta sai in so shi. Fa iza ahbabtuhu, idan na so shi, idan na so shi, kuntu sam'ahu allazi yasma'u bihi. Akramakallahu, ka ji fa zancen nan. Kuntu sam'ahu allazi yasma'u bihi, zan zamo jinsa da wanda yake ji da shi. In ji waye? In ji Allah ne. Wannan hadisul kudusi ne. Allah ne yanzu yake magana da bakinsa. Wa basarahu allazi yubsiru bihi, zan zama ganinsa wanda yake gani da shi. Wa yadahu alladhi yabtishu biha, zan zama hannunsa da yake danka da shi. Wa rijlahu allazi yamshi biha, zan zama kafafuwansa da yake tafiya da shi. Wala in sa'alani la'udiyannahu, idan ya roke ni zan bashi. Wala in ista'azani la'u'izannahu, in ya nemi sari da ni zan siratar da shi. Kaga a wani riwayan ma, fa bi yasma'u wa bi yubsiru wa bi yabtishu wa bi yamshi. A wata ruwaya, da ni yake gani, da ni yake ji, da ni yake ankalta, da ni yake magana. Da ni yake magana. Baka kalla, yanzu muka ɗauki wannan zancen naka, to ya za mu yi da wannan hadisi? Ko kai ma fassara 'yan izala kake yi masa na cewa abin da Allah yake nufi da zan zama ganinsa Ba zai gani ba sai abin da nake so, ba zai ji ba sai abin da nake ji, ba zai faɗa ba sai abin da nake so, ba zai je inda ba na so ba. Kai ma ko kai ma fassara in izala kake mata ma wannan hadisi. In dai ko fassarar sufaye za ka yi mata, da ni yake gani, da ni yake ji, da ni yake furtawa. To saboda haka ashe waliyai maganan da suke faɗa ta hanyar ilhama direct ne daga Rabbul Izzati. Wannan kuma nassosin Alkur'ani sun tabbatar. Farko mu je Suratul Kafi. In muka je Suratul Kafi, kisan haji da Allah subhanahu yana ta'ala yana so ya tabbatar da wulayar walittaka, cewa abin da suke yi ba zato ba ne, yakini ne, ada'i ne. Shi annabi ma akwati ta jefa Annabi Musa a ciki, ta je ta jefa shi a cikin teku aka raba. Wannan zato, a zato mutum ka je ka sa shi a cikin akwati, ka je ka jefa shi cikin teku, ba zato ba. Inni alaihi lakawiyun, ka ji ba, wa inni alaihi lakawiyun makin. Sai da yayi taki kai ko insha Allah bai ce ba fa. Tabbacin ka gane cewa da yakini yake yi, ya ce ana atika bihi kabla an yartadda taruka. Shi ma wannan aljanin shi ma ba a zato yayi maganan ba. Wai ne la'atika bi kabla an takuma min makamin, shi ma a wannan matsayinsa ne ya faɗa, ba zato ba ne, a yakini ya faɗa. Inda Annabi Suleiman ya faɗa to zai kawo kafin ya tashi. Shi ma ba zato yayi ba, ifritun ɗin ba zato ba ne, shi ma ifritun ba zato yayi ba. A shi wannan shi kuma ƙarfin kuwansa kenan. Sai Annabi Suleiman ya ce a'a, wannan ba kai naka ba sauri ba, irinsa nake buƙata ba, mafi sauri ga naka. Sai gashi nan wali a zamanin Annabi Suleiman yana cewa ana atika bihi qabla an takuma min makamika. Ya zai zama yake zato kuma karamakallahu? Ya zai zama zato? Ya zai zama zato haka karamakallahu? A ce maganganun waliyai zato ne. A akwai babun zato shi kuma daban ne, babun zato daban ne. Yanzu karamakallahu, a professor bawan Allah ne, mutumin kina, ya maulana, ya sayyadi, mai imani ne, mai wannan kaga zato muke yi maka. A babun manzon Allah da yake cewa haslatani ma fauka kuma shay'un min husnul zanni billah wa husnul zanni li ibadillah. A wannan babu to zato muke yi maka, kai mutumin kirki ne, kai bawan Allah ne, amma na mu ba mu san abin da yake rufe ba, mu ba mu sani ba. Wannan shi ake cewa zato, wannan shine zato. Makara samani yanzu aka kala da Shehu Tijjani zai gaya mana, sai di Aliyu Harazimi ya rubuta a cikin Jawahirul Ma'ani, ko kuma ya ba mu labari a cikin, mu samu labari ya iso mana a cikin cewa akwai wani malami babban zai zamanto babban limamin Nigeria, amma ba mutumin kirki ba. Wallahi ko sallah ba za mu bi ka ba, saboda mun san Shehu Tijjani ba magana ba, ba zato ba ne. Wallahi tallahi ba zato ba ne. Inda Shehu Tijjani zai gaya mana haka, ko bai kama sunanka ba, ya misalta mana irin siffofinka, ya ce mana ayo akwai wani mutum ana ce masa a zamani kaza zai bayyana, shi zai zamanto limamin babban masallacin Nigeria, mutum ne mai tsawaru'u, mutum ne mai ladabi, amma shi ba mutumin kirki ba ne. Billahi allazi la ilaha illa huwa, Professor Shehu Tijjani ya ce to ku je ku samu wane shine mukaddamin. Ka sha kala wannan fa tankareren dan fashi da makami ne. Yace eh, shine dan fashi da makami a daji. Yace ku tashi ku tafi. Suka tashi suka zo neman sa, suka shigo daji, suka zo kai ku tsaya. Duk suka razana sun fara guduwa ma, saboda mutum ne kowa tsoronsa yake ji. Sai mutum ɗaya ce wala ni ko kashe ni zai yi, saboda umarnin Shehu Tijjani zan je in gaya masa. Kaga a yakini dukkan su suka zo, a yakini ba zato ba. Suna zuwa ce kai kai waye ne? A ce a kai malam bar wani zafi, sako muka kawo maka. Ya ce daga ina? Ya ce daga wajen Shehu Tijjani. Tun daga nan ya razana. Ya ce yaya? Ya ce mukaddamin mu shehin mu ya rasu, muka je muka kai masa kuka. Ya ce to kai ne mukaddamin. Ya ce inna lillahi.
Daga nan ya saki duk harkansa, ya dawo ya zauna da abin nan. Wannan Shehu Tijjani ne ya faɗa, ba ma so ba, ƙananan wali almajiran sama sukan faɗi maganan da yau diyewa ta faru. To mu dawo a cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah yana cewa rubba akbara ash'ara law aqsama lil maulahu la abarra. Jewa za gani mutum futu futu, za ga gan shi da farin gashi da waye, ya ce saboda yaƙini, akramakallahu, saboda yaƙini. In su ba maganan cewa maganan su ma in haka za su yi magana su batta ba, za su haɗa da rantsuwa, su ranga da rantsuwa, su ciwo Allah bashi, su ce wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, yau sai an yi ruwa. Manzo Allah ya ce la abarra, za a kuɓutar da su. To ina zato malam? Yanzu an wuce makamin zato, rantsuwa, rantsuwa. Kuma a cikin sahabban manzon Allah akwai irin su. Gashi nan Barra'u, Barra'u. An Anas radiyallahu anhu Rasul sallam qala kam min ash'asha ash'asa akbara zi imraini la yu'bahu lahu law aqsama ala Allahi la abarra minhum Barra'u ibn Malik, rawahu Tirmizi bi sanadi sahihi. Manzo Allah ne yake maganan nan daga Anas, ya ce jewa za ga mutum kutu kutu kaza da kaza da kaza, amma inda zai ransa da Allah, law aqsama lil maulahu la abarra, Allah zai kuɓutar da shi daga wannan rantsuwan da ya yi. Law aqsama lil maulahu la abarra, zai kuɓutar da shi daga wannan rantsuwa. To ina magana zato haka? Yanzu an ajiye, an wuce wannan makamin rantsuwa, wallahi tallahi. Saboda haka sahabbai in suka tafi yaƙi, in yaƙi ya turmunuke, za su dawo gurin Barra'u, ya ce ka ciwo wa Allah bashi, rakin nan ya yi tsanani, ya fi tana neman tafi karfinmu. Sai ya ce billahi lazi la ilaha illa huwa, mu za mu yi galaba a wannan yaƙin, za a ci galaba. Su matsayin su ma bashin rantsuwa suke ciwo wa Allah. Ba wannan sahabi ne, a cikin tabi'i akwai shi. Waye? Uwaisul Karni, Uwaisul Karni. Eh? Wa anu qala kana Umaru iza ata alaihi amdadu ahli al-Yaman sa'alahum afikum Uwais ibn Amir, hatta ata ala Uwais faqala anta Uwais ibn Amir? Qala na'am. Qala min Muradin thumma min Qarnin? Qala na'am. Qala fakana bika barasun fabara'ata minhu illa mawdi'a dirham? Qala na'am. Qala laka walidatun? Qala na'am. Qala sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu yati alaikum Uwais bin Amir مع أمداد أهل اليمن من مراد ثم من قرن كان به برص فبرأ منه إلا موضع درهم له والدة هو بها بر لو أقسم للمولاه لأبر. Haula wala quwwata illa billah. Akara ya zai zama al'amarin wali yaka ce zato ne? Akara makalla, ta yaya? Hau ta ina? Yaya zai zama zato? Ya zai zama zato? A ɓangaren zato daban, ɓangaren zato da yaƙini, kaji ko rantsuwa. Yanzu abin da manzon Allah shi ya gaya wa sahabbai, sai na Umar kuma ya zo ya same shi ya ce ga abin da na ji daga manzon Allah, kai ne wani? Eh, daga guri kaza, gaya kaza, kana da alama kaza a jikinka na baras? Ya ce kuma a gurin ya warke, akwai raguwa wanda girmansa bai wuce takabo ba. Ya ce na kana da jatuma? Eh, kuma shi mai biyayya ga jatumansa ne. Faƙala, manzon Allah ya ce yana daga cikin mutanen da lau aksama alallahi, inda zai ransa da Ubangiji duniyan gaba ɗaya a bindige ta, la'abarrahu, Allah zai kuɓutar da rantsuwansa ya bindige duk duniyan gaba ɗayanta. Wannan shine matsayin Barra'u. Shi kuma ba sahabi ne, shi tabi'i ne. A Uwaisu kenan, Uwaisu. Wancan Barra'u sahabi ne, shi ma yana daga cikin matsayin, yana da wannan matsayin lau aksama lil maulahu la abarra. Wannan Uwaisu tabi'i ne, shi ma yana kan matsayin lau aksama alallahi la abarra. Ba karama kallahu, Ya za a yi shani waliyi ya zamanto zato? Ya zai zama zato? Kana so ka gaya mana cewa Shehu Tijjani ya ce ya ga manzo Allah zato kawai? Shehu Tijjani ya gaya mana falalan Shehu abu na ɗarika daga zato? Haba haka ya za mu tafiya zato? Billahi lazi muna yin ɗarika ne da yakinin mu. Wallahi azim, da yakini, da yakinin mu muke yin ɗarika. Mun yadda 100% abin da suka faɗa, kuma muna da shawahid. Mu dawo cikin sahabbai. Akan kala yanzu a zato ne Sayyidina Abubakar ya gaya wa Nana Aisha, in na rasu kuma ta uku da maza biyu za ku gaje ni. Nana Aisha ta ce, ya babana, ko dai magagin mutuwa ne? Ya ce ba magagin mutuwa ba ne. Ya ce matata wance tana da ciki kuma mace za ta haifa a zamanin da babu sikanin. Ya zai zama zato? Da yakini ya faɗa, kuma matar tana da ciki da aka bincika, kuma da ta haifu macen ta haifa. Lokacin da sai na Bukar ya faɗi wannan magana, Nana Aisha mata gigice, ta ce yaya haka baba, ko dai magagin mutuwa ne? Saboda mu mata biyu ne, da ni Aisha da kuma Asma'u. Ya ce mata ta wance tana da juna biyu kuma mace za ta haifa. Mu dawo sai na Umaru. Sai na Umaru a zato ne ya ce asariyatu aljabal aljabal aljabal. Yana magana da rundunan yaki a wata duniya daban, shi yana Madina, a kan mimbari yana magana da su, ba ganin su yayi ba. A zato akramakallahu. Ya zai zama zato maganan waliyai? Ya zai zama zato? Wane irin zato kuma? A ba zato ba ne, a haka ta'i ne, yanke ne wannan, haka take magana, haka take magana, ba wani maganan canji. Saboda me? Mu mun sani wannan ilhama ce daga yake gangara musu, warin ne daga Allah. Shi yasa kuma ga hadisi yana ƙarfafa zancen su cewa fa bi yasma'u wa bi yubsiru wa bi yadishi wa bi yantiqu. Ya zai zama zato haka ramakallahu? Mu yi ibada irin wannan a zato, mu tafi a zato haka ramakallahu. Ya zai zama zato? Kuma komandansu da ta dawo daga yaƙin a zamanin Sayyidina Umaru, komandansu da ya dawo ya ce ya haka, ya ce sun ci galaba. Ya ce wata rana, ranar Juma'a ne, suka ji muryan amirin mu'minina cewa yana ba su umarni. Ya ce a wannan dalilin suka samu galaba. Ya haka kala sai na Umar zai a zato? Bari ina zaton fa cewa in na yi magana rundunan nan nawa da suke guri kaza za su ji ni a zato. A haka kala zai zama zato? Da yakini ya faɗa, kuma Allah ya isar da muryar, suka ji ta, kuma suka yi amfani da shi, kuma suka zamu galaba a duniyan da ba waya, ba telefon, ba selula. Balle ka ce a'a ai selula ya buga musu. A ba selula a ranar, a zamanin su sai na Abubakar da Umaru babu selula. To ya zai zama zato aka kallahu? Mu gangaro har yanzu ga sai na Usmanu. Ya zai zama zato? Sai na Usman yana zaune a gidansa a ɗakinsa, ga ɗaya daga cikin wani mutum zai kawo masa ziyara. Kafin ya shigo ya kawo wata yarinya kyakkyawa, ya saya, ya yi ta kallo, ya yi har nishaɗantu, har ya wuce kima na shari'a. Sai ya shigo wajen Sayyidina Usman. Sai na Usman yana shiga ya ce, ya mutane suna shigo min da alamomin zina? Wannan sahabi sai da ya razana. Ya ce a wahayi ba da Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam? Ah, ya ce shin akwai wahayi ne a bayan manzon Allah? Akwai wahayi a bayan manzon Allah? Sai na Usman ya ce babu wahayi, babu wahayi. Ya ce a'a, sai dai manzon ya ce wattaqu firasatul mu'min fa innahu yanzuru bi nurillahi. Akramakallahu, akramakallahu. Fa innahu yanzuru bi nurillahi. Wata wani firasa ce ta mu'min. Akramakallahu, wahabiyawa ma sun yadda akwai firasa. Wannan maganan da na kawo, Ibnul Qayyim ya kawo shi a cikin Madarijus Salikina, da yake so ya tabbatar da Shehinsa Ibnu Taymiyya shi ma waliyi ne, yana da firasa. Ya kawo wannan kisar a ƙarƙashin wannan hadisi na cewa wattaqu firasatul mu'minina fa innahu yanzuru bi nurillahi. A nan ya kawo wannan kisa, sai bayan ya kawo wayannan dalilan sai ya kawo cewa ai Ibnu Taymiyya ma yana da firasa, Ibnu Taymiyya ma har ya ga Lauhul Mahfuzu. Kaga a wajen Ibnu Qayyim maganan da cewa Ibnu Taymiyya ya faɗa cewa kada ku dame, la tuksiru alayya, kataballahu ta'ala fil lawhil mahfuz. Maganan yaƙin Tatar ɗin da ya faɗa, yana tarinsewa cewa wallahi tallahi su za su ci galaba, billahi la ilaha illa huwa, rundunar musulmi su za su ci galaba a yayin da za su yi yaki da Tatar. Suka ce masa kul insha Allah, sai ya ce insha Allah ta hakikan la ta'alikan, in ji Ibnu Taymiyya. Kaga shi ma yanzu ya shiga cikin law aqsama lil maulahu la abarra, shi ma yanzu wali ne, yayi taransewa ya ce su za su ci galaba. Aka ce masa kul insha Allah, kai ba annabi ba, kai ba wahayi, yaya kana tai mana ranse ranse? Yace insha Allah ta hakikan la ta'alikan, do haka Allah zai yi. Da suka dame shi ya ce kai, wannan magana da nake faɗa fa Allah ya rubuta shi a Lauhul Mahfuz. Ibnu Taymiyyah yake yaushe yake maganan nan? Bayan wafatin manzon Allah da shekara 600 da yan kai. Kaga Ibnu Qayyim ya tabbatar abin da shehinsa ya faɗa ba zato ba ne, ba zato ba ne. Sannan kuma bai saya nan ba, ya ce yadkhulu alayya ashabi, abokanai na suna shiga min, in na kalli fuskansu kawai zan gane wannan ya zo ne yana da buƙata kaza, wannan yana da buƙata kaza, wannan tafiya yake so yayi, wannan aure yake buƙata. Ya ga zuciyarsu, shikenan magana ya kare halatin mi. Ƙarshe ya zo Ibn Qayyim ya ce mana ni ya keɓance ni, ya gaya mun wasu al'amuran da nan gaba za su faru. Ka duba, saboda yaƙini ya san cewa ba wai zato ba ne. Ya ce fara'aitu ba'adu, na ga sashi na abin da Ibnu Taimiyya ya faɗa. Kuma saboda har yanzu ya sake tabbatar maka da yaƙini akan yaƙini, Ibnu Taimiyya ya faɗa yake cewa wa ana an taziru bi ba'din, kuma ni yanzu ina sauraron wasu sashin da ya faɗa wanda ba su faru ba, to ina sauraron faruwansu. Kalla ya zai zama yaƙini kuma ya zai zama zato? Wahabiyawa ma abin da shehinsu ya faɗa suna cewa ba a kan zato ba ne, haka yake. A karamakallau, ya kai kuma da kuma rigar sufanci ka zo ka yi magana da ko ɗan izala ba zai faɗa ba. Gashi ne Ibn Qayyim yana gaya mana a cikin Madarijus Salikina, ya ce wa ana an taziru bi ba'din, ina sauraron sauran gaibun da ya gaya min ma faruwarsu. Ya ce fara'aitu ba'du, na ga wasu sashin abubuwan da ya faɗa saboda yaƙini ya tabbatar katsa'i ne, ya ce sauran ma yana sauraron faruwarsu. In izala ba wahabi karamakallahu ya tabbatar cewa waliyai suna da firasa, ba zato ba ne. Karamakallahu, kai kuma ka fito a cikin baina jama'a, a cikin sufaye, ka faɗi cewa duk abin da baka yi istisna'i ba, duk abin da waliyai suka faɗa, aya zai zama haka? Ba mu ce waliyai annabawa ba ne, kuma ba su dogara da kansu saboda a ce wai saboda faɗin Ubangiji wala ya'manu makarallahi, ba su ce su sun kai ba. Wata rana wannan abin ya faru da ni, a gabana ya faru, saboda ka gane waliyai ba su taɓa yadda da cewa suna tafiya ne bainal haufi war raja'i. Ina gaban Maulana Sheikh Ahmad Abul Fatai a wannan lokacin ba mu kai mutum 10 ba ina ji. Kuma ni a ranan nema na ga ban taɓa ganin shehi ya zauna a wannan gurin ma in ba ranan ba. A wannan beranda a gefen hagu in za ka fita daga falo, in kuma za ka shiga ne a hannun hagu a can ɓangaren. A ranar ne na taɓa samun shi a wajen, yana zaune mu kalilan.
Sai wani bawan Allah ya zo shi ma ya ce, "Akramakallahu, ai ran nan mun biyo ka sai hukumomi suka tare mu." Ma'ana ranar Asabar ne a Maiduguri, a wannan lokacin ana shara. To mutum amma zai iya ya fita da safe kafin ƙarfe 7 ya koma, ko 8 ne na manta, ba za a kama shi ba. To sai shehi ya tafi wani uzurinsa, kafin ya dawo lokacin ya cika, lokacin ya cika. To da zai koma, ashe su jami'an tsaron sun ga shehi, sun ga motansa, sun gan shi, sun gane shi, sai ba su tare shi ba. Su kuma wayan nan da suke bin shehi da suka zo sai aka tare su, suka ce, "Mun ga shehi ya wuce, amma ku ku zauna sai lokaci ya yi kafin ku tafi." Aka dakatar da su sai da aka gama shara aka sake su. To shine ya zo yake baiwa labari shehi, yake cewa, "Akramakallah, ai ran nan muna biye da ku, da muka zo mu aka tare mu, suka hana mu tafiya, suka ce mun ga shehinku ya wuce, amma shi kan ba za mu tare shi ba, ya wuce, amma ku ku zauna." Sai shi ya ce, "A ashe sun gan mu, ai ni na ɗauka ba su gan mu ba, shine na gaya direba ya gudu ya yi sauri mu wuce, ashe sun gan mu." Sai shi wannan mutum ya ce, "A akramakallah, ai sun ga, amma me suka isa su yi muku?" Dubi tafiyar waliyai. Ya ce, "Karka ce haka, Allah zai iya ya sa su su riƙe mu, ba komai ba ne a wajen. Wala ya'manu makar Allah illa." Kuma Shehu Tijjani me ya gaya mana? Iza samitum anni shay'an fazinuhu bi mizani shar'i, auna shi da mizanin shari'a, wa in wafaqa fazuhu wa in halafa fatrukuhu. Wannan babin zato kenan. Kuma zato wannan shine babin kyakkyawan mu'amala da kuma da suke wa Ubangiji. Amma na ba wai in suka tafi ka ce duk maganganun da suka fata da albushurori da suka bayar zato ne. A ba haka ba ne. Haka ya zai zama zato? Ya zai zama zato? Su yi magana da harshen Ubangiji ka ce zato ne? Gashi nan nassin hadisi ya tabbatar. Saboda haka yawan musulmi, nan za mu dakata. Abin da muke magana, dole mu fito mu gaya wa ɗan uwa ɗarikar Tijjaniya, mu ɗan ɗarika ba muna ɗarika ba ne a bisa zato, a bisa kokonto ko a bisa shakku. A muna yi ne a bisa yakini, kuma yadda da duk abin da Shehu Tijjani ya faɗa haka yake, babu canji. Ya gaya mana ya ga manzon Allah ya ba shi ɗarika, mun yadda 100% ba zato ba ne. Ya gaya mana falalan Salatul Fati, ba zato ba ne. Ya gaya mana cewa Salatul Fati mala'ika ne ya kawo Saidi Bakar Kudubi, mun yadda haka. Kuma in ka taba mu za mu ba muka, za mu gama da kai da nasi da hadisan manzon Allah. Duk abin da Shehu Tijjani ya faɗa, abin da in akwai kake inkari ka fito, wallahi za mu gama da kai. Ba abin da ya faɗa wanda ya ba saba wa shari'a. Yawa, idan wani mutum ya zo da sunan wulaya, ya zo da abin da ya saba wa shari'a, ya saba wa nassin Alkur'ani, wannan ba mu da shi. Babu shi. Ba yadda za a yi waliyi ya zo sabanin abin da Allah ya zo da shi da manzon Allah ya zo da shi. To yanzu walitaka bai cika ba, ana ba waliyi ba ne. Shi yasa Shehu Tijjani ce ko da kun ji an dangana mu wani abu, kuka ji ni aka ce na ce kaza, to ya ce ku ɗauki ku kai shi ma'aunin shari'a, kitabu wa sunna. In yayi daidai ku riko da shi, in bai daidai da kitabu wa sunna ba ku ajiye ta. Wannan a haka muke tafiya a ɗarika. Saboda haka ai bisa yakini muke tafiya, ba wai ba a karamar kalla ina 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 ba ya zai zama ce zato, ba zato ba ne. Allahumma salli ala sayyidina Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun